الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadu Salihin, wallafar al'imam Abu Zakariya Annawawi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 104, kuma muna ƙarshen babu mulaɗafatil yatimi wal banati wa sa'iri ba'fatil muslimin, wato babin da ke bayanin falalan tausasa wa maraya da ‘ya'ya mata da sauran musulmi masu rauni. Za mu tashi wa an Anasin radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من آل جاريتين حتى تبلغا جاء يوم القيامة أنا وهو كهاتين، وضم أصابعه. رواه مسلم. وانا حديث daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, عن النبي صلى الله عليه وسلم، daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace: man ala jariyataini, duk wanda ya ɗauki ɗawainiyan ‘ya'ya mata guda biyu, cinsu, shansu, tarbiyansu, hatta tabluga, har suka balaga, ja a yawmal qiyamati, dai zo ranar alkiyama, ana ni, in ji manzala sassama, wa huwa, da shi, ka hateni, kamar wa'annan yatsu guda biyu, wa dhamma asabi'ahu, ya haɗa yatsunsa haka, wato kamar yadda yatsuna guda biyun nan da ta tsakiya da mai nuni suke kusa-kusa, haka dai zama yana kusa da ni a aljanna. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. Imam ne ya ce jariyataini ai bintaini, ana nufin ‘ya'ya mata guda biyu, saboda kalmar jariya yana ɗaukan ma'anan baiwa, to anan ‘ya'ya mata ake nufi, yana ɗaukan yarinya, yana ɗaukan baiwa, to nan yara mata biyu ake nufi. Wato duk wanda Allah ta'ala ya azirta shi da ‘ya'ya mata guda biyu, sai ya tsaya ya kula da al'amuransu, cinsu, shansu, tufafinsu, wurin kwanansu, asibitinsu, da tarbiyyansu, da koya musu karatu, sa su a makaranta har suka balaga, har ya aurar da su, to zai zo ranar alkiyama ya shiga aljanna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna kusa-kusa. Wato wannan kamar mai renon maraya kenan. Kenan ‘ya'yanka da kake reno na cikinka, ‘ya'ya mata, su ma idan ka yi tsakaninka da Allah, ka ji tsoron Allah, za ka samu falala kamar na mai renon maraya. Abin da ya sa Ubangiji ta'ala ya ba wa renon ‘ya'ya mata falala sama da ‘ya'ya maza, saboda a zamanin jahiliya ana walakanta su, ana kashe su ko a walakanta su. Mutum yakan yi fushi idan an haifa masa ‘ya mace. Suka ce ‘ya'ya mata suna kawo talauci, suka ce mata ba sa jihadi, saboda haka ba za su ma ba su gado ba, ba za su karrama su ko su daraja su, bal ma kashe su suke galibi. Idan da za a ce matar mutum ta da ciki, to hankalinsa a tashe ne, karfa ta haifi ya mace, babban damuwarsa kenan. Kuma idan ta haifi ya mace, to ba wani albishir cewa matata ta haihu, boyewa zai dinga yi. In ya ga zai haɗu da wani a hanya ma wanda ya san matarsa ta haihu din, to zai dinga ɓuya ne domin kada a ce masa matarsa ta haifi ya mace, ko kar a tambaye shi mai ta haifa. Kamar yadda Ubangiji ta dace: wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Idan aka yi wa ɗayan su albishir da 'ya'ya mata, aka ce haifa masa 'ya mace, to za ga ya haɗa fiska, za ga ya turnike, ya shiga damuwa, ya yi fushi, ya zama yana sai ka ga yana ɓuya wa mutane, kar ya haɗu da mutane ma, ba zai zo cikin jama'a ba, na hanya ma gefe gefe, domin an masa albishir an haifa masa ya mace. Sai dinga tunanin kuma, to yanzu ya zan yi da yarinyar nan, na kashe ta ne Ko in je in tona ƙasa in binne ta, ko kuma in batta a raye amma in walakanta ta, ya zama tana cikin rayuwa na walakanci. Haka zai dinga tunani, ɗayan biyu ne: ko ya binne ta bayan ya kashe ta, ko kuma ya riƙe ta ya walakanta ta, ya dinga fifita 'ya'ya maza a kanta. Wannan shine abin da yake faruwa a zamanin jahiliya. To shine Ubangiji ta ce tir da irin wannan hukuncin da suke yi, yayi muni. Musulunci da ya zo sai ya ba su falala, ya ce a ji tsoron Allah dangane da lamarinsu, a tsaya da tarbiyyansu da kula da rayuwansu, a zaɓa musu miji na gari wanda aka yarda da addininsa da ɗabi'unsa da amanansa kafin a aura musu. Ya fifita wato ɗawainiyansu da falala mai yawa akan ɗawainiya akan ɗa namiji, domin abun ne wancan abubuwa na jahiliya wanda ake yi. To amma wasu maƙiya Allah ya suka zo suka ce an tauye wa 'ya'ya mata haƙƙinsu, wai ya kamata a daidaita mace da namiji a wajen gado. Kuma ka duba da kafin zuwa musuluncin ma ba a bata gadon kwata-kwata. Suka ce kaifa nuwarrithu man la yahmilu silahan wala yuqatilu aduwan, ta yaya za mu ba da gado wa wanda baya ɗaukan takobi, baya yakan abokanin gaba? Su ne mata kenan. Suka ce su ba su ba mata gado. Musulunci da ya zo ya ce a ba su rabi na namiji, saboda namiji ya fi su ɗawainiya, ya fi su sungulla. Sai suka ce wai an zalunce ta. So duk abin da namiji ake ba namiji, to sai dai a bata daidai wa daida da namiji. To kaga wannan shine zalunci kenan. Ai ba adali kamar Ubangiji subhanahu wataala. Da za a ba mace, mutu ya mutu ya rasu ya bar ƴaƴa biyu, namiji da mace, sai aka ce a ba su daidai wa daida. To namijin nan kan ai haka da haka dukiyarsa ta kare, mace kuma nata yana nan. So da namiji shi ke ɗaukan ɗawainiyan kansa da ɗawainiyan gidansa da matansa da yayansa gaba ɗaya. Ita ko mace ɗaukan ɗawainiyanta ake da ita da 'ya'yanta duka. A ina za ta kashe kuɗinta? Kashi biyu da ake ba namiji, a bata kashi ɗayan ma, to nata ne, namiji ne yake fara ƙarewa kafin nata. Namiji zai aure, shi zai sadaki, shi zai kayan aure, shi zai nemo gidan haya, shi zai dinga ciyar da su dare da rana. Ita kuma za a aure ta, za a bata sadaki, a mata kaya, a kama mata gida, a dinga ciyar da ita dare da rana. Ta ina ne bukatan kuɗi nata? Allah ta'ala da ya halicci mutane shi ya san abin da ya dace da kowa. So wannan al'amura ne irin na jahiliya. Shi yasa ranar kiyama Allah sai ya tambaye su, wa idan mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Za a tambayi duk wacce aka binne, wani laifi kika yi baban ke binne ki? Sai ta ce qutiltu bila dhanbi, an kashe ni ba tare da laifi ba. Kuma suka ce wai 'ya'ya mata suna kawo talauci, sai suka canfa su. Saboda haka in ka haifi mace kawai ka haifa a kanka ɗawainiya ne kawai da damuwa, za ta jawo maka talauci, dukiyanka za ta ƙare, hidimominta sun fi na namiji. Ba su san cewa Allah ta'ala yana azurta mutum da sababin iyalansa ba, kamar yadda za mu karanta a can gaba. Wa hal turzaqu wa hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Albarkacin ɗawainiyar da kake a kanta ɗin kuma sai Allah ta'ala ya koro arzikin ta ta hannunka, sai Allah ta'ala ya baka daman ɗaukan ɗawainiyar. So idan kana ɗaukan ɗawainiyar mutane ko ‘ya'yanka ko iyalanka, kar ka ɗauka suna cinye maka arzikinka ne, a'a, suna cin arzikinsu ne da Allah ya koro shi ta hannunka. Kila da babu wannan iyalai ma ba ka samu wannan abu ba. Domin da haka ne sai zama na duk mara iyalai shi fi kowa kuɗi a duniya. Wanda bai da mata bai da yaya sai zama shi fi arziki, masu mata da yaya kuma su suka fi talauci. Kaga ba haka ba ne. Galibi ma an ce ma mutum mai arziki ne, to zaka samu magidanci ne. Yana da wuya wanda bai kai ya aure ba a ce yana da arziki, sai dai in gada yayi. Ba za ka samu da shi ya nema ba kam, yana da wahala ne dan rufin asiri. To saboda haka Ubangiji ta shi ya halicci bayansa kuma shi ya san me ya kamata wato ainihin su yi. Allah ta'ala ya kashe da ya ce wala taqtulu auladakum, kar ku kashe ƴaƴanku, khashyata imlaqin ko min imlaqin, don tsoron talauci. Allah ne yake azurta ku ya azurta su, arzikin su yana zuwa ta hannunku ne. To duk wanda ya rene su, shine ma'anan ala, ya sa su cikin iyalensa, yana ɗaukan ɗawainiya ko da ‘ya'ya mata biyu ne kawai. To manzon Allah sassuwa ya ce har suka balaga kai musu aure, to.
To za ka zo ranar alkiyama kana kusa da manzon Allah sallallahu alaihi a aljanna, za ku shiga tare kuma kana kusa da shi. Ko da matsayinka bai kai na maza sama a aljanna, amma dai aljannan ka tana can sama, saboda wannan ɗawainiya da wato ainihin ka ɗauka. Hatta tabluga, har sai sun balaga. Wato ita mace ɗawainiyanta baya ƙarewa sai ta balaga, kuma ita balaga ma sai ka aurar da ita. Idan ka aurar da ita ma sai ta tare gidan mijinta, to daga nan kuma ɗawainiyar ta koma kan miji. Amma ko ta balaga kafin ta tare, to ba za ka nuna mata hanyar kasuwa ta je ta yi kasuwanci ba, ko hanyar tasha ta je ta yi talle ba. Wannan duk sababi ne da zai sa ta lalace, haƙƙinta bai ƙare a kanka ba. Ko an ɗaura auren sai an ɗauke ta an kai ta gidan miji, to daga nan kuma ka miƙa tarbiyya da ci da sha da wurin zama da tufafi duka a hannun miji ɗin, ya koma kansa. To da haka kafin wannan lokacin kuma yana nan a kanka. To in dai har ka tarbiyyantar da su, ka sa su a makaranta, ka kula da hankalinsu da lafiyansu da jikinsu, har suka balaga ka musu aure, to ranar alkiyama sakamakon ka aljanna ne, aljanna ma ta kololuwa. To da ya ce wa dhamma asabi'ahu, ya haɗe yatsunsa, ba a faɗi yatsun wanne da wanne ba. Ko in an ce duka yatsu biyun ne, yatsun ne gaba ɗaya na hannun, kaga sun yawa, don wani ya fi wani tsawo. To sai zuwa riwayan Ibn Hibban, wa ashara bi usbihi alwusta wallati taliha, sai ne da yatsansa ta tsakiya da mai bi mata, wa'annan kamar dai na maraya din kenan, yatsa doguwa da yatsan nuni, haka muke, haka suke, haka dai kasance tare da manzala aljanna. Ka sai yatsa doguwan nan ta fi tsawo, to kenan yana kusa da manzala sama, tunda ba wata yatsa tsakaninsa, tsakanin yatsan doguwar yatsa da yatsan nuni, amma yatsar doguwan ta fi tsawo. Manzala sama ya fi shi matsayi a aljanna, amma yana kusa da shi saboda ɗaukan ɗawainiyan wayannan miskinai masu rauni. Wannan hadisi yana wani falalan wato haihuwan 'ya'ya mata da kuma ɗaukan ɗawainiyansu da tarbiyyansu, saboda ai abun tausayi ne su. Don ka ji tausayin su kai ma sai Allah ta'ala ji tausayin ka. Kuma alhamdulillah sai ya zama tarbiyyar 'ya'ya mata ya fi sauƙi akan da 'ya'ya maza, ba su da taurin kai irin 'ya'ya maza. Saboda haka tausayin su za ka dinga yi kawai, shikenan za su maka biyayya. Kafin ya mace ɗaya ta gagari mutum, ya zama 'ya'ya maza 10 da suka gagari iyayensu. Duk yawanci kangararru 'ya'ya maza ne ba mata ba ne. Kaga Allah ya sauƙaƙe abubuwan, kawai tausaya musu za ka yi, ka yi kuma sai Allah ta'ala sai ya taimake ka. To wannan an rusa abubuwa na jahiliya na fifita 'ya'ya mata akan wa 'ya'ya maza akan mata. To 'ya'yanka dai dole kai adalci a tsakanin su gaba ɗaya. Hadisi na gaba, wa an Aisha radiyallahu anha qalat: دخلت علي امرأة ومعها البنتان هو ابنتان ومعها ابنتان لها تسأل فلم تجد فلم تمرة واحدة فأتيتها إياها فقسمتها بين ابنتيها ولم تأكل منها. ثم فدخل سلم علينا فأخبرته فقال: من ابتلي من هذه البنات بشيء فأحسن إليهن كن له سترا من النار. Daga Aisha radiyallahu anha kala tace mata ta shigo wurina, wa ma habnatani, tare da ita akwai 'ya'ya mata guda biyu, wa ma habnatani laha, tare da ita akwai 'ya'ya mata guda biyu, laha nata, wanda ita ta haife su kenan. Tas'al, ma'anar tas'al tana bara, ba ta da abin da za ta ci, ta zo ta yi bara, ba ta samu komai a wurina ba gaira tamratin wahidatin, sai dai dibino kwa. Fa'ataituha iyaha, sai na bata dibino guda ɗaya, ai zai rage yunwa, zai rage kaifin yunwa. Faqasamatha baina ibnatayha, tana jin yunwa fa, tsakanin ƴaƴanta guda biyu, walam ta maimakon ta raba uku sai ta raba biyu, ta ba ƴaƴan kowa, ita ta haƙura saboda tausayi irin na uwa. Sun makamat fakaraja, sai ta tashi sai ta fita, ita dai burinta ƴaƴanta su ci.
Dakhala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzo sama sai ya shiga alaihi, sai na bashi labari da 'ya'yanta guda biyu, dibin ta riba biyu, sai ta ba kowace yarinya rabi. Manubtila min hadhihi albanati bi shay'in, duk wanda aka jarrabe shi da wani abu daga cikin waɗannan 'ya'ya mata, fa ahsana ilayhin, ya kyautata musu, minan nar, za su kasance masa garkuwa daga shiga wutar jahannam, kariya daga shiga wutar jahannam, shiga wutar jahannama. To hadisi, duk wanda Allah azurta shi da 'ya'ya mata ya kyautata musu, to ba zai shiga wutar. To ana aka ce manuti ne ka kenan 'ya'ya mata jarrabawa ne, su haifi 'ya'ya maza, gwamnoni da ministoci galibi da tajirai can ƙarshen rayuwanka, su za su zame maka garkuwa ko a maka alfurma saboda su. Mace ka ka za ka sha wahala, ka ja wahala ne, sai ka ba wani ta je tana amfanin wani. To shi yasa galibi ba mata to ya jarrabe ka ne, ya ga za ka kyautata musu ne ko za ka walakanta su kamar irin na jahiliya. Cin manzo ya ce to duk wanda kasance masa garkuwa na shiga wutar jahannama, ba za su bashe shiga wutar jahannama. To dai abin da ya zo shiga za su tare, in ya zo shiga sai su tare har sai sun kai shi aljanna. Wata kisa ake barawa na wani balarabe, wani malami na je na barawa, wai shi mata take haihuwa, ta haifi mata guda shida, ta sake haifan ya mace sai ya sake ta. To wannan kuma ana samu a nan ma, sai ka ji mutum ya ga mata zo in kin sake haifan mace ni zan rabu da ke. To ita take halittar yayan Allah ne mai halittar su. Shikenan ta yi ciki a kai ta, shikenan tana lebo kafin ta haihu, sai je sai mafi yawan barki gashi a abin nan an kai shi wutar jahannama. To wutar jahannama ta da ƙofofi guda bakwai, duk ƙofar da zai shiga sai ya samu yarsa a wurin, duk yar ta sai ya samu wata yarsa ta hana me kare ta. A ɗaya ta rige, ba wanda zai abin, ba ya mace da za ta farka. Yana farka yana zuwa me matarsa ta haifa hanya, sai ta ce masa namiji aka haifa. Ana faɗa sai faɗi kawai, hankalin sai tashi, yanzu kuma mace yake son haifa masa, sai ya faɗi kawai. Sai ta ce to dama tsokanarsa take, saboda ta sai yana son ɗa namiji, mace ne aka haifa masa. Shi kenan sai kama murna kuma ka ya haifa masa wanda za ta tushe masa ɗaya ƙofa ta bakwai ɗin ke. Yana da hikima, shi yasa me yasa za ku ya haɗa maka. Kuma saboda muhimmancin ‘ya'ya matan, Ubangiji ta'ala da ya tashi faɗan baiwar da yake wa mutane na ‘ya'ya sai ya fara da matan. Ya ce ya habu liman ya sha'u inathan wa ya habu liman ya sha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa ya habu liman ya sha'u wa yaj'al man ya sha'u aqima. Allah yana ba wanda ya ga dama inathan mata, wani kuma ya ga dama ya bashi maza zalla, wani ya haɗa masa maza da mata, wani kuma sai ya sa shi bakarare ba zai haifu ba ma kwata-kwata. Gani daman Allah ne. Allah ta'ala yana halittarsa yadda yake so. To da aka zo sai aka fara faɗan mata. Kaga ya abu liman ya sha'u inasan. Sai ma suka ce abin da yasa aka kaddamar da mata saboda fara da 'ya'ya mata ya fi albarka akan fara da 'ya'ya maza. Sannan a babin tarbiyya idan da 'ya'ya mata ka fara to ba za ka zama uba mai zafi ba, saboda 'ya'ya mata ba su da rigima, ba su da taurin kai. Saboda haka sai zama baka da zafin kai irin na iyaye. A ta tsoron kamata ke.
Da 'ya'ya maza to ka fara da rikici kenan, za ka zama baba mai zafi, kace gabar sai yamma abin za kawai maka bai zaki ba, makaranta ma da kyar da kyar. 'Ya'ya mata ga aljanunsa suna zuwa, shi kenan za ka samu sauƙi. To suka ce saboda haka ne aka ce aka fara ambaton 'ya'ya mata. Wannan duk a nuna darajar su, saboda a tun da jahiliya walakanta su ake, ba ɗauke su kawai ba. Musulunci kuma ya ce to kenan idan kana da su ka kula da tarbiyyarsu, za su kasance wato garkuwa ko kuma kariya daga shiga wutar jahannama. Aisha radiyallahu anha da wannan matan ta zo ta yi bara, sai ta gabata da komai sai dibino guda ɗaya. Amma da kai ne na san ba za ka bayar ba. Me yasa? Za ka rena dibino guda ɗaya. Kai za ta ce ka walakanta ta, amma kuma dibino zai iya. Sai ga shi ta an ba ta dibino guda ɗaya, ta tsaga ta ba wa yaran kowa rabi rabi. Ai tun da ya kadara ita kaɗai ne, ai ko in tana jin ƙoƙo na yunwa za ta daina ƙoƙo, za ta daina jin ƙoƙo na yunwa. Baya rena abin da zai bayar na sadaka. Ka ba da abin da kake da shi. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an. Kar ka rena aikin alheri da zaka yi, kowane iri ne. Manzo sama ya ce la tahqiranna jaratun li jaratiha walau firsina shatin. Kada makwabciya ta rena abin da za ta ba makwabciya ta, ko da kofoton akuya ne, kofoton rago. In ta ɗaya farfesu ba abin da ya rage sai ɗan wannan farce kofoton ta ɗan har. Manzon sama ya ce ittaqun nar walau bi shiqqi tamra. Ku kare kanku daga shiga wutar jahannama ko da da tsagin dibino ne. A sai sadaka da tsagin dibino kawai zai iya hana ka shiga wutar jahannama. Dibino ƙwaya ɗaya da zaka bayar, Allah ta'ala shi ya san yawan ladan. Kamar yadda ya zo a hadisi, man tasaddaqa bi idli tamratin min kasbin tayyibin wala yaqbalu Allahu illa tayyiban taqabbalaha Allahu ta'ala. Kun fuluwahu hatta takuna mithla al-jabal. Kwaya ɗaya ko abin da bai wuce hanyar halal ya samu, to Allah ta zai karɓi wannan sadakan da hannunsa da dama, ya kula da ita, ya kula da ita, har ladan sai ya zama kamar katon dutse masu ya gani. To karkare iya ƙoƙarin ka iya li idza ataka na'idahu wa muksirun fi ghina fal judu siyan. Da wanda yake da yawa ba da yawa duk ɗaya ne, ya duk ƙoƙari ne. To Aisha ba ta rena abin da ta bayar ba. To gashi daga dibino ya jawo matar da aka ba wa mata shiga aljanna, ta shiga aljanna. Kaga alheri kenan, ya amfane ka ya amfani wani, ya kawar wa da 'ya'yan yunwa, muladan ta wannan matan kuma ya zama sababin shiganta aljanna, ya zama kariya daga wutar jahannama. Dibino ƙwaya ɗaya ya yi amfani guda nan guda huɗu. To kaga karkare na aikin alkhairi. Walam ara kal ma'rufi amma mazaquhu fa hulwun wa amma wajhu fa jamil. Shi idan mutum ya baka ya ji tausayin ka ne ko ya daraja ka, kar ka duba abin da ya bayar din, ko da ka ce kaɗan ne, a'a, in ya baka don tausayi ne ai ya tausaya maka, wani bai ji tausayin ka. In ya baka don ya daraja ka ne ai ya daraja ka, ko don ya nuna yana son ka ai ya nuna shi masoyin ka ne. Fa'idan abun kenan. Kar ka duba abun girmansa ko rashin girmansa. So duk alheri inda ba faɗuwa ƙasa banza. Izra jamilan ولو في غير موضعه ولن يضيع جميل أينما زرع إن الجميل وإن طال الزمان به فليس يحصده إلا الذي زرعه. In ka shuka alheri kai za ka girbe shi. Wa nubtiliya min hadhihi albana shi da 'ya'ya mata, fa ahsana ilayhin, ya kyautata musu. Wato kamar yadda na faɗa, jarrabawa ne saboda akwai wanda ba sa son su. To amma in ka kyautata musu ka ci jarrabawan. To a riwayan, a wata riwaya ta Bukhari, fa ahsana suhbatahunna wattaqa Allah fihinna. Ya kyautata mu'amalansa da 'ya'ya matan kuma ya ji tsoron Allah a sha'aninsu, wato ya ba su haƙƙinsu, zai shiga Zai shiga aljanna. Da dai kyautata ‘ya'ya matan, ka ba su abinci, ka musu sutura da wurin kwana, ka sa su a makaranta, ka kula da tarbiyyarsu, abin da zai abun nan zai taimaki addini, zai taimake su a addini su, don duk wani na addini ne. Shi yasa malamai suka ce sharɗul isani an yuwafiqa shar'a, sharaɗin kyautata ya zama ya dace da shari'a, ba abin da ya saba shari'a ba. Don ka je ka kai 'ya'yanka ƙasar waje, ƙasar Turai, su ta lalace, za a ce ka kyautata musu ne a shari'a? Ka lalata su ne, ka munana musu ne. Amma ka kula da tarbiyyansu, ka gina su akan addini, sai su je Turai din su yi karatun kuma da imaninsu da tarbiyyansu. Imanin da ya fi wani mutumin da yake zaune a kusa da Ka'aba. To kaga tarbiyya ce. To ka kula da tarbiyyansu ake buƙata. Duk gata da zaka musu in ba addini a ciki, to baka kyautata musu ba a shari'a. So da haka sai ya dace da shari'a, ba wai ka dinga musu facaka na kuɗi da sauransu, ya zama kawai shikenan suna jin daɗin rayuwar duniya, amma baka gyara musu lahiransu ba. Ka gyara musu lahiransu, duniyansu, ka saita musu hankalinsu. To duk wanda yawan minan nari za su kasance masa garkuwa na wuta. Wannan yana nuna maka to ainihin da ‘ya'ya mata kenan. In mutum ya san wannan falalar, bai zai damu don Allah ta'ala ya bashi ‘ya'ya mata. Wa an Aisha radiyallahu anha قالت: جاءني مسكينة تحمل ابنتين، أطعمتها ثلاث تمرات، منها تمرة ورفعت فاستطعمتها ابنتاها التمرة التي كانت تريد أن تأكل، فأعجبني شأنها، فذكرت الذي صنعت لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: إن الله قد أوجب لها بها الجنة أو أعتقها بها من النار. رواه. Daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya daɗe ita, kala tace: ja'atni miskinatun, wata miskiniya ta zo mini, wato mai bara, masu zuwa gida gida suna bara. Ta hamilu ibnataini laha, tana ɗauke da ‘ya'ya mata guda biyu nata. Fa ad'am, sai na ba ta dibino guda uku. Shine a lokacin kuma kenan Aisha ta da dibino. Kulla wahidatin minhuma tamratan, ita uwar kenan da aka ba dibino uku, sai ta ba wa kowace yatta dibino guda ɗaya. Tunda uku ne, kaga za su riba kenan, ‘ya'yan dibino ɗaya, ita kuma za ta ci guda ɗaya. Farafa ila fiha tamratan, sai ta ɗauki dibinon nan ƙwaya ɗaya za ta kai zuwa ga bakinta, tunda tana jin yunwa ne, ta akulaha, don ta ci wannan dibinon, don ta ci wannan dibinon. A ‘ya'yanta guda biyun sai suka miƙo hannu suna son a ba su dibino, a ƙara musu. Shi kenan sai ta haƙura, fa shakkati tamrata, ta tsaga dibinon nan biyu, allati kana turidu an takula, wanda take son ta ci din, bainahuma, sai ta ba su, ta tsaga dibinon tsakanin su ta ba su, ita ta haƙura. Sha'anuha, Aisha ta ce ni lamarin ta sai ban mamaki, ya burge ni. Fa zakartu alladhi sana'at li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai na faɗi abun da ta aikata nan ga manzala sallallahu alaihi wasallam. Na ce: ya rasulullah, wata mata ta zo ta yi bara na da ‘ya'yanta guda biyu mata, na ba ta dibino guda uku, ta ba su ɗaiɗaya sun ci, za ta kai ɗayan zuwa ga bakinta, sai suka miƙa hannu suna so, shikenan sai ta ba su, ta tsaga dibino biyu ta ba su, ita ta haƙura. Wannan abu ya burge ni, na yi mamaki wannan abu. Faƙala, sai manzala sassuwa sai ce: inna Allaha qad aujaba laha biha aljanna, Allah ta'ala ya tabbatar mata da aljanna da sababin wannan abun da ta yi, sakamakon ta aljanna ne. Aw ataqaha biha minan nar, ko kuma cewa Allah ya inta ta daga wutar jahannama da sababin wannan, da sababin kyautata ƴaƴanta da ta yi jinjiraye. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wannan hadisin yana nuna mana falalan tausayin uwa da take wa ƴaƴanta. Wato manzala sama ya ce: aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lihi wan naru mislu dhalik. Wuta, aljanna tana kusa da ɗayan ku fiye da hancin takalminsa.
To wuta ma haka tana kusa da mutum fiye da hancin takalminsa. To babban misali shine mace, aljanna na kusa da ita, wuta ma tana kusa da ita. Yanzu wannan tausayin da kake gani, wani mace ta hana kanta abu ta bawa ɗanta ko ƴarta, wannan kowace mata za ta iya yin wannan, don tausayin a jikinsu ne, ba wai sai waliya ba, ko ba waliya ba ce za ta yi, kuma ita za ta shiga aljanna. A ba karuwa ta bawa kare ruwa ta shiga aljanna ma, to za ka hana ta shiga aljanna ne? Ai musulma ce, falalan Allah tana da yawa. Kaga kowace mata za ta iya wannan, za ta iya wa ɗanta, tana za ta yi fiye da wannan ma. Kaga aljanna kusa. To amma akwai wani abu kuma da suke wanda ita kuma kowace mata tana iya yi, shi kuma yanzu zai sa ta wuta, shi ne kafircewa miji, buturcewa miji. Maza ma ce na leƙa wutar jahannama sai na ga mafi yawan ƴan wutan mata ne. Sai wata mata ta tashi ta ce, ya Rasulullahi, me yake kai su? Sai maza su ce suna buturcewa maza. Me butulcewa mazan? Za ka yi ta mata alheri, ka yi ta mata da baka mata wata ce me ka taɓa min? Law asanta ila idahunna dara thumma ra'a minka shay'an qala ma ra'aytu minka khairan qatu. Sai ta ce me ka taɓa mini? Ai zaman haƙuri nake da kai. To wannan zai kai ta wutar jahannama kuma. To shi kuma wannan kalman ko waliyar mace tana iya gaya mijinta. Abu ne mai sauƙi mace ta gaya mijinta wannan. To kaga mata sai sun yi kafa kafa kenan, sai sun yi kafa kafa. To yanzu idan ya zamana tsagi ta hana kanta abu ta ba wa ɗanta zai kai ta aljanna, to ina ga cikin da ta ɗauka kuma wata 9 tana fama da ciwon ciki da amai da wahala da rashin cin abinci da kwaɗayin abun da ba za ta samu ba da nauyin jikinta, ta zama mara lafiya kawai, ana hanya asibiti kawai shi. To wannan ladan wa san yakacinsa? To sannan ladan haihuwa fa, kafanta ɗaya na lahira ɗaya na duniya. Lokacin da za ta haihu, zafin naƙudan da haihuwan da tashin hankalin sai ta ga ta haifi ɗan, hankalin ta ya kwanta. To shi kuma ladansa fa ba wanda ya san iyakacinsa, don ya fi bawa ɗa dibino. Yanzu mace duk da ana haihuwa, an saba haihuwan nan, amma duk matan da take da ciki ana tunanin haihuwanta. Kuma shi yasa da ta haihu zaka ga mata sun fi kowa murna na haihuwa mace, saboda sun san wahalar haihuwa, sun san haɗarinsa. Matarka ko ‘ya'ya 10 ta haihuwa, na 11 nan kana tararradinsa, sai kaga ta haihu to ya ce maka tana lebo, duk hankalin ka tashi ne, sai ta haihu tukunna hankalin ka ya kwanta saboda haɗarinsa. To shi kuma ladansa wa san yakacinsa? Da renon yaron da za ta yi da majinansa da ba hayansa da fitsarinsa da waye, duka wani abubuwan lada ne, da kula da rayuwarsa da tarbiyansa. So da haka Allah ya ba su falala mai yawa a ta wannan ɓangaren fiye da maza. Namiji ma yayi ya ƙoƙarin sa Allah zai bashi. To kun ga kenan duka biyu suna da falalan. Shi namiji ya tsaya da tarbiya da kawo abinci da kula da karatun yaro, sakamakon sa aljanna. Ita ko ta tsaya da tausaya masa da kula da shi da masa hidima, ita ma sakamakon ta aljanna. A sai ‘ya'yanka da ‘ya'yan cikinka da kake son sunan, idan ka tsaya da tarbiyyarsu da kulawa da su, sun isa su kai ka aljanna kuma su hana ka shiga wutar jahannama. Saboda haka ku ji tsoron Allah dangane da matayenku, ku ji tsoron Allah. Ya zai amanu ku anfusakum wa alaikum nar, ku kiyaye kanku da iyalanku daga shiga wato wutar jahannama. To wannan hadisin yana nuna mana aljaza'u min jinsil amal, sakamako daga jinsin aiki ne. Tunda ta tausaya ‘ya'yanta, ita ma sai Allah ya ji tausayinta. Saboda haka in ka ji tausayin wani sai Allah ya ji tausayinka. Arrahimun yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Masu tausayi su ne Allah yake jin tausayin su. Ku tausaya wa na ƙasa, na sama zai ji tausayin ku, shine Ubangiji ta'ala. Hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Sakamakon kyautatawa shine kyautatawa. In ka kyautata sai Allah ya kyautata maka. Hadisi na gaba, wa an Abi Shuraih Khuwailid ibn Amr al-Khuzai radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam: اللهم إني أحرج حق الضعيفين اليتيم والمرأة. حديث حسن رواه النسائي بإسناد جيد. وانا حديث daga Abu Shuraihin, alkunyansa kenan, baban Shuraih, Khuwailid ibn Amr sunansa, al-Khuzai kabilansa, radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, kale qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzala sa ya ce: Allahumma ya Allah, inni uharriju haqqa dha'ifain, ya Allah, ina haramta cin haƙƙin masu rauni guda biyu, Al-yatimi wal mar'a, da maraya da mace. Allah, duk wanda ya ci haƙƙin maraya ko ya ci haƙƙin mace, Allah ka ɗauki mataki a kansa. Shi ne ma'ana uharrish, ka sa ya zama yana da laifi, yana da haraj, saboda rauninsu, saboda rauninsu. Hadisun hasanun, hadisi ne ingantacce, rawahu Nasa'i bi isnadi jayyid, isnadi mai kyau. Imam ne ya ce wa ma'ana uharriju ay ulhiqul haraj, ina riskar da laifi. Wa huwa al-ismu, shine laifi, biman dayya haqqahuma, ga wanda ya tozarta haƙƙin maraya da mata. Matan fa kowace iri, ko matarka ko ba matarka ba, kar ka tozarta haƙƙinta. Wa uhadhdhiru min dhalika tahdhiran balighan, ina tsoratarwa daga wannan, ina gargaɗi daga wannan gargaɗi mai kai matuƙa. Wa asjuru anhu, ina tsawatarwa zajaran akidan, tsawatarwa mai ƙarfi. Wato manzo sama yana tsoratar da al'umma zakar su shiga haƙƙin wato marayu da kuma haƙƙin 'ya'ya mata. Haƙƙin maraya, shi maraya bai da uba, shi yasa ya zama mai rauni. Kila za ka iya zaluntansa, ka ci haƙƙinsa, kai babbansa ne ko yayansa ko abokin babansa ko ni daban dai, an baka haƙƙinsa sai ka danne masa haƙƙinsa saboda bai da mai bi masa kadu. To Allah ta'ala sai ya bi masa. Shi yasa ya ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Mai cin dukiyar maraya da zalunci yana cin wuta ne, kuma zai shiga wutar jahannama. To kaga dukiyar maraya wuta bulbul ne. Mun yi bayani akan marayu a baya. Sannan haka nan ita ma mace, manzon sama ce ittaqullaha fin nisa'i, ku ji tsoron Allah dangane da mata. Fa innakum akhadtumuhunna bi amanati Allah wa salaltum furujahunna bi kalmatillah. Kun riƙe su da amanar Allah, kuma Allah ta farjin su da kalmar Allah. Ita ma matarka mai rauni ne, Allah ta'ala ya riga tsora ka akan ta, kai ne sarki akan ta, kai ne mai fawa, ba ta da wani ƙarfi. To ka tausaya mata, ka ji tausayinta. Kuma hankalinta ba irin naka ba ne. Mace kamar yaro take kawai, ita ma abun tausayi ne, tunaninta ba irin naka ba. To ka ji tausayinta, ka ba ta haƙƙinta. Duk wanda ya ci haƙƙin maraya ko haƙƙin mata, manzala sa sama yana bi musu haƙƙinsu, yana cewa ya Allah, ina sanya laifi, ina haramta haƙƙin wa'innan mutane guda biyu, haƙƙin maraya da haƙƙin wato ainihin mace. Wannan hadisin yana nuna mana haɗarin cin haƙƙin maraya da kuma haɗarin cin haƙƙin mace da kuma sauran wato ainihin masu rauni. La kar ka zalunci matarka. Wa an Mus'ab ibn Sa'd bin Abi Waqqas radiyallahu anhu ma qala: ra'a Sa'd anna lahu fadlan ala man dunahu, فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هل تنصرون وترزقون إلا بضعفائكم؟ رواه البخاري هكذا مرسلا، فإن مصعب بن سعد تابعي، ورواه الحافظ أبو بكر البرقاني في صحيحه متصلا من مصعب عن أبيه رضي الله عنه. Wannan hadisin daga Mus'ab bin Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas yana cikin al-ashara al-mubashsharuna bil janna, mutum 10 da aka musu bushara da aljanna. To Mus'ab bin Sa'ad ya ce ra'a Sa'adan, ya ga Sa'ad bin Abi Waqqas, ko ra'a Sa'adun, Sa'ad bin Abi Waqqas ya ga anna lahu fadlan, cewa yana da falala alaman dunahu, a bisa wanda bai kai shi ba. Wato Sa'ad ya dan nuna kamar ya fi wani a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko a taɗin da yayi ko kuma a aikinsa haka za a iya ganewa in kana nuna kafi wani ko kafi kowa, ana iya ganewa. To sai ya ga ai wani kan ya fi shi matsayi, ya fi shi daraja. Fakala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu sai ya ce, don kar ya ji yana, don kar ya sawa kansa jiji da kai, sai ce masa: hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum? Shin wai ana taimakon ku ne a azurta ku face da masu raunin ku? Ma'ana taimakon Allah da kuke samu akan abokanin gaban ku ko akan harkokin ku, da kuma arzikin da Allah ta'ala yake muku, to yana muku ne bi du'afaikum, da sababin raunanan ku. Masu raunin na dai da kuke taimakawa ko ke gani cewa ba wani abu ba ne, to da sababin su Allah yake taimakon ku, yake azurta ku, yake ba ku nasara. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ya rawaito hadisin, ya ce hakaza, Imam ne ya ce haka Bukhari ya rawaito shi mursalan, hadisi mursal.
Wato mursal shine tabi'i ya faɗi wani abu wanda aka yi a gaban manzo Allah sallallahu ba tare da ya ce sahabi ya gaya masa ba, ko ya ce manzo sama ya ce kaza. Shine hadisin mursal, ma adafahu tabi'i ila nabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ya ce ra'a sa'adun, sa'adu ya gani anna lahu fadlan ala man duna faqala, sai manzo Allah ya ce kaza. Kaga kaman a gaban sa aka yi kenan. To shi kuma tabi'i ne, bai ga manzo Allah sallallahu ba, amma dai ya ga babansa sahabin. To shine Imam Nawawi ya ce wannan hadisi ne mursal. In wannan hanyar ita kaɗai ne hadisin ya zo da shi, to hadisin zai zama mai rauni, zai zama da'ifi. Yace fa inna Mus'ab bin Sa'ad tabi'u, Mus'ab dan Sa'ad tabi'i ne, ya ga sahabi ne, bai ga manzo Allah sallallahu ba. Sai amma sai ya ce wa rawahu al-Hafiz Abu Bakar al-Barqani. Hafiz Abu Bakar al-Barqani ya rawaito hadisin fi sahihi, a wani littafin sa ingantacce, muttasilan, wato wanda bai da irsali, hadisi muttasili wanda ya sadu zuwa ga manzala sassama. Ya rawaito shi an Mus'ab an abihi, daga Mus'ab kuma daga shi ko Mus'ab daga babansa. Waye babansa? Shine Sa'ad bin Abi Waqas. Kenan Sa'ad bin Abi Waqas shi ya ba Mus'ab labari wannan hadisin. Kaga ya karɓo shi daga wajen babansa, babansa kuma sahabi ne, radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Kenan hadisin ya zama ingantaccen hadisi. To a nan manzo sama ya ji tsoron kada Sa'ad ya zama yana jiji da kai, shi yasa sai ya ce a'a, in ma kana ganin ka fi shi, to ai nasarar da kuke samu da arzikin da Allah yake muku da sababin masu rauni ne. Duk da cewa ba lalle ba ne wanda kake ganin ka fi shi din ya zama ka fi shi a wurin Allah, saboda inna akramakum indallahi, wanda ya fi kowa daraja wajen Allah wanda ya fi tsoron Allah. To shi ko tsoron Allah manzon sama ya ce a zuciya yake, a taqwa hahuna. To kaga baka tsaga zuciyarsa kaga gejin tsoron Allah sa. Sannan ya ce rubba ash'asa a gabara madafu'un bil abwabi law aqsama ala Allah la abarra. Da yawan mutum zaka rena shi, amma yana da matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. A riwayar Nasa'i ya ce inna ma nasara Allah hadhihi al-umma bi da'ifiha bi da'awatihim wa salatihim wa ikhlasihim. Manzon sama ya ce ai Allah ya taimaki wannan al'umma ne da masu rauninta, da addu'ar da suke yi, da sallolin da suke yi, da ikhlasin da suke yi, shi yasa Allah ya taimaki al'umma. Yanzu idan bala'i ya afka wa al'umma, to addu'o'in miskinai ya fi tasiri, addu'o'in masu rauni ya fi tasiri. Me yasa? Saboda shi wanda ya samu duniya kam ai yana tsoro ne saboda duniyarsa za ta wargaje. To shi ko wannan miskinin duniyar ma ta samu ne kawai, ma yayi addu'a tsakaninsa da Allah yake yi, yake addu'ansa da kankan da kai, ba hararo wani abu na kawan duniya ko wasu benayensa da za su rushe, ko wani kamfaninsa, ko wasu motocinsa, ko wani jarinsa, ko menene, daga shi sai shi. Sai addu'a tsakaninsa da Allah don tausayawa bayin Allah, sai Allah ya karɓi addu'a. To idan ka taimaki miskini, sai ce Allah ya saka maka da alkhairi. To wannan addu'an da zai maka din ta fi addu'an mutane da yawa, don tsakaninsa da Allah ya maka. Ka ji tausayinsa ne ka taimaka masa, sai maka addu'a da ikhlasi da kankan da kai ga Allah subhanahu wataala. To irin wannan addu'o'in su ne suke tasiri wa mutum, sai kaga Allah ya sa albarka a cikin rayuwarsa. Taimakon da kake yin wanda ake maka addu'a da sababin san, shi yasa kake samun albarka ne. Amma ka ce kai ba ruwanka da kowa, ba za ka taimaki wani ba, ba za ka tausaya miskini ko fakiri ko kuma mai rauni ba, ko maraya ba, ko yaya mata, shikenan Allah sai barka da wayonka. Ga arzikin amma kana cikin wahala, ba za ka more shi ba, ba albarkan kenan. Kai ta shan wahala, kai ta shan wahala, sai ya zama bautawa arzikin kake yi, ba shi ne yake maka hidima ba. Ya kamata in kana da kuɗi, kana da dukiya, dukiyan ya zama tana maka hidima, shine kana moranta kenan, ita take maka hidima, take tallafa maka. To amma in baka moran dukiyan, to kai ne kake wa dukiyan hidima, ma'anansa kana bauta wa dukiyan kenan. Gashi kana samu amma kana cikin wahala, kaga ka samu matsala. Amma kana taimakon bayin Allah, farin cikin da kake ji da addu'o'in da suke maka, sai kaga ya gyara maka wato ainihin rayuwarka. Saboda haka Ibn Battal ya ce ad-du'afa'u ashaddu ikhlasan fi ad-du'a wa khushu'an fi al-ibada li khala'i qulubihim an at-ta'alluqi bi zukhrifi ad-dunya. Yace masu rauni su suka fi tsananin ikhlasi a wajen addu'a Da kankan da kai wajen ibada, saboda zuciyarsu ba ta rataye da wani kawa na duniya, ba wani abun ado na duniya nasu da suke tunani zai wargaje ko suke hararo shi. Shi yasa addu'ansu take da muhimmanci. Wannan hadisin yana hana girman kai, nuna girman kai wa wani, ka nuna kai kafi kowa. Shi ne mai yake cewa wa ru'yatul fadli ala al-ghairi, ka dinga ganin kafi wani, a to wannan shedan ya samu galba a kanka, don abin da ya halakar da shedan kenan. Yana haramta walakanta musulmi, baka san darajar da Allah ya masa ba. In kana walakanta masu rauni, sai Allah ya jarrabe ka da sababin walakanta su da kake yi. Hadisi yana umarni da tawazu, kankan da kai da karrama juna, ka girmama masu rauni, ka girmama musulmi yan uwanka, ka daraja su. Hadisi na ƙarshe, wa an Abi Darda'i Uwaymir radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ابغوني الضعفاء فإنما تنصرون وترزقون بضعفائكم. رواه أبو داود بإسناد جيد. حديث لك أبو الدرداء شنو أويمر رضي الله عنه ألا دل شكاليت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kulu, yana cewa: ibghuni du'afa, ku nemo min masu rauni. Ibghuni ma'ana ku nemo min, utlubu li du'afa, ku nemo min masu rauni, ina son ganin su, saboda matsayin su a wajen Allah subhanahu wataala. Manzon sa yana neman su, sai ce fa inna ma tunsaruna, haƙiƙa ana taimakon ku ne, wa turzaquna, azurta ku, bi du'afaikum, da sababi masu rauni. Kuna samun nasara a al'amuranku da arziki da sababin masu rauni. Rawahu Abu Dawud. Abu Dawud da rawaito hadisin bi isnadin jayyid, da isnadi wanda yake mai kyau. Wato hadisin yana nuna maka cewa addu'an masu rauni tana da albarka, tana da albarka, tana da matsayi a wajen Allah subhanahu wataala. Su dinga maka addu'a, Allah ya saka da alheri, Allah ya biya maka buƙata, Allah ya maka kaza. To ana abu yana bin kafa. In kuma tsine maka ake, to tsinuwan fa tana bin kafa, tana bin ka. To shi yasa rowa mummunan abu ne, zai sa iyayenka su zage ka, matanka, ƴaƴanka, jikokinka, ƴan uwanka, kowa zagin ka zai dinga yi. To wannan zagin sai ya ƙwace maka albarka. Kaga rowa ne ta ja maka wannan, a dinga tsine maka. Idan kana alheri kuma, kullum sa maka albarka ake yi. Wani to zai ce kai mutumin kirki ne, zai ce kai bawan Allah ne, ka taimake shi da dukiyanka ko da ƙarfinka. To idan ka yi haka, to sai Allah ya taimake ka, ya azurta ka wato ainihin da sababinsu. Kenan idan haka ne, don ka ba wa fakiri wani abu ko wani mai rauni ka taimake shi, kar ka ɗauka shi kaɗai ka taimaka. Kana samun fa'idan wannan tun a duniya kafin a je lahira. Ka yi wa kanka ne, duk wanda ya yi wa kansa ne, kamar yadda Bahaushe yake cewa. Kar ka ɗauka wai ka yi wa wani ne kawai. Shi yasa in ka taimaki mutum, ka manta ma ka taimake shi kawai. Kai kawai tsakaninka da Allah kawai. Ka yi wa kanka ne. Da wanda ka sani da wanda baka sani ba, kowa ka taimake shi in ya buƙaci taimakonka. Saboda me? Saboda alherin abun zai koma wa kanka. Kai za ka samu albarkan wannan abun, za ka gan shi lada da kuma za ka samu a lahira. Saboda haka a girmama masu rauni, a ji tausayinsu domin a samu rahmar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yardansa. Allah ƙara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.